إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun tsaya akan aya ta 39 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi a aya ta 40 insha Allah ta'ala, shine faɗin Allah: ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Yace sun makhassasan nida li bani Isra'il. Wato a wannan ayoyi da za mu tashi a kai, Allah subhanahu wataala ya keɓance banu Isra'ila da da'awa. Mun tuna wa ayoyi baya da suka wuce, Ubangiji ya fuskantar da da'awa zuwa ga mutane baki ɗaya. Yace ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum. To a nan kuma sai ya keɓance banu Isra'ila. Yace li'annahum alamun nasi zalikal waqti, domin su banu Isra'ila su ne mafi sanin mutane a wancan lokaci, wato lokacin da Alkur'ani yake sauka. Allah maɗaukaki ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'ima ta wacce na ni'ima da ita kanku. Banu Isra'ila su ne al-asbatul ithna ashara, wato dangogi guda 12, wanda asalinsu su ne zuri'ar Yusuf da kuma ‘yan uwansa wanda suke ‘ya'yan Yaƙub. Wato in mun tuna, Yusuf yana da ‘yan uwa 11, shine na 12 ɗin, wanda kamar yadda ya zo a cikin Suratu Yusuf, inni ra'aytu ahada ashara kaukaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. To waɗannan ‘ya'ya na Yaqubu alaihi salam su 12 su ne Allah ya albarkance su, kowanne ya zuri'a tasa. Sai da lokaci ya tafi ya tafi, sai ya zama akwai kamar ƙabilu 12, amma asalinsu duk ubansu ɗaya ne, shine Yaqubu. Shi kuma Yaqubu, kamar yadda muka sani, ɗan Ishaq ne, shi kuma Ishaq ɗan Ibrahimu ne alaihi salatu wassalam. To shi Yaqub ɗin nan shine ake masa laƙabi da Isra'ilu, kuma ma'ana Isra'ilu da harshen Abraniyanci shine Abdullah, wato bawan Allah. To shine bayanin da malam yake mana nan. Yace wa banu Isra'ila humul asbatul ithna ashara, wato su ne dangogi 12, Yusuf wa ikhwatihi, wato ƴaƴan Yusuf da ƴan uwansa 11, auladi Yaquba, wanda ƴaƴan Yaquba ne. Wa Isra'ilu, ita wannan laƙabi, wannan kalma wanda laƙabi ne na wato Yaqub. Wa Isra'ilu Abdullahi bil Abraniya, ma'anarsa Abdullahi da harshen Abraniyanci. Wato harshen Abraniyanci wani harshe ne da shi da Larabci kamar wato Hassan da Husaini suke, kamar yadda kakan Yahudawa da kakan Larabawa a asali ‘ya'yan mutum ɗaya ne. Wato Ishaq shine kakan Yahudawa, Ismail shine kakan Larabawa, duka ubansu guda shine Ibrahim alaihi salam. Da haka wannan harasa suka tashi daga tushe guda, sai suka zama kamar tagwayen juna. Wannan a ce Arabiya, wannan a ce Abraniya. Kaga hata sunan ma bambancin kaɗan ne, Arabiya, Abraniya. To Isra'ilu da harshen Abraniyanci ma'anarsa Abdullah. Don haka Yaqubu shine Isra'il, Isra'ilu shine Yaqub. Idan aka ce banu Isra'ila, to ana nufin zuri'ar Yaqub wanda suka fito daga tsatsan waɗannan ‘ya'ya nasu 12, Yusufu da ‘yan uwansa 11.
Da'ahum bil mulatafa, ya ce Allah maɗaukaki ya kira su ta hanyar tausasawa, domin manufar kiran nasu shine da'awa. Da'awa kuma tana buƙatar tausasawa, don haka ne Allah ya kira su da sunan mahaifinsu ko kuma sunan kakansu na sama can, domin ana maganar Yahudawan da suke zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda tsakaninsu da wannan kakan shekaru ne masu yawa. Amma duk da haka sai Ubangiji ya tuna musu da wannan kaka nasu, domin abin alfaharinsu ne, domin babban bawan Allah ne kuma mai baiwa. Allah ya ce, ya ku ‘ya'yan Isra'ilu, ya ce da'ahum bil mulatafa wa zakkarahum bi ni'amillahi alaihim, kuma ya tuna musu ni'imomin Allah da ya a kare su, wa ala abaihim, da kuma ni'imomin da ya akan iyayensu da kakanninsu. Ya ce, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wacce na yi ni'ima da ita akan ku, ai ala abaikum, wato an ce a kansu ana magana da Yahudawan zamanin manzon Allah, amma ana nufin ni'imar haƙiƙa akan kakanninsu aka yi, kuma tana naso zuwa gare su. Min al-inja'i min fir'auna, daga cikin ni'imomin shine ya ba da misali, ya ce kamar tserar da su da aka yi daga fir'auna. Wannan ni'ima ce babba, domin fir'auna zalumin sarki ne mai girman kai, wanda ya sako su a gaba yana niyyar ya ga bayan su. Allah maɗaukaki ya tserar da su daga sharrinsa. Wa falqil bahri, da kuma keta kogi, wato fir'aunu ya sako su a gaba da rundunarsa yana niyyar halakar da su ko ya jefa su cikin kogi. Allah ya keta kogin ya tsallakar da su, sannan kuma shi fir'aunu ya shiga kogin, ruwa ya haɗe da shi ya hallaka shi. Wa tazlilil gamami, da kuma yi musu inuwa da girgije. Wannan ita ma wata ni'ima ce da Allah ya musu a zamanin da kakanninsu suke cikin yanayin ɗimuwa na shekara da shekaru da suka yi suna cikin ɗimuwa, ba sa gidaje, ba sa cikin birane, ba sa ba inda suke rayuwa, suna cikin tafiya a koda yaushe. Sai Ubangiji maɗaukaki ya ji kansu ya yi musu inuwa da girgije. Wa gairu zalika, ya ce da wani wannan na ni'imomi, Allah ya ce ku tuna da waɗannan ni'imomi bi an tashkuruha bi ta'ati, ku gode mun wannan ni'imomin ta hanyar yi mun biyayya. Wa awfu bi ahdi, ya ce kuma ku cika da alƙawari na, allazi ahadtuhu ilaikum, alladhi ahidtuhu ilaikum, wato wanda na yi alƙawari da shi zuwa gare ku, min al-imani bi Muhammadin, cewa za ku yi imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya bayyana a zamaninku. Wannan alƙawari Allah ya yi shi da Yahudawa a cikin Attaura, kuma ya bayyana musu sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɗau wannan alƙawari. Ufi bi ahadikum, Ubangiji ya ce idan kuka gode mun kuka cika alƙawari na, ni ma sai in cika alƙawarin ku, allazi ahidtuhu ilaikum min thawabin alaihi, alƙawarin da ne muku na cewa zan ba ku lada bi dukhulil janna, in shigar da ku aljanna. Wa iya ya farhabun, ya ce kuma ni kadai ku ji tsoro na, ay khafuni fi tarkil wafa'i bihi duna ghairi, ku ji tsoro na ni kadai wajen barin cika wannan alƙawari. Ku ji tsoro na, kar ku bari, ku cika alƙawari. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, kuma ku yi imani da abin da na saukar na alƙur'ani, na saukar da shi yana mai gaskatawar abin da yake tare da ku na attaura, saboda ya dace da shi, wato alƙur'ani ya dace da attaura a wajen tabbatar da tauhidi da kuma tabbatar da annabta da ma wasu shari'o'i banda waɗannan. Wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zama farkon wanda zai kafirce da shi daga cikin Ahlul kitabi, li'anna khalafakum taba'un lakum, domin idan kuka zama farkon wanda suka kafirce, to wanda suka zo duk bayan ku zai zama sun yi muku biyayya ne, sai ya zama kuna ɗauke da zanubin ku, kuma kuna ɗauke da zanubin su wanda suka yi koyi da ku. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, Ubangiji ya ce kuma kada ku musanyo wani dan abun duniya kankane da ayoyina, kar ku zubar da ayoyina a dalilin wani dan abun duniya wanda bai ta kara ya karya ba, ai ardan yasiran min ad-dunya, dan abun duniya wanda yake kankane wanda zai kare. Ai la taktumuha khawfa fawati ma ta'khudunahu min safalatikum, wato ma'ana kar ku ɓoye ayoyina a dalilin abin da kuke karɓa daga hannun wawaye mabiyanku. Wala talbisul haqqa bil batil wa iyaya fattaqun, ko kuma ku ji tsoro na ni kadai. Wala talbisul haqqa bil batil, kuma kada ku gauraya gaskiya wacce na saukar a gare ku bil batil, da ƙarya wacce ta fito daga ƙirƙira ku da son zukatanku. Wala taktumul haqqa, kuma kar ku ɓoye gaskiya, ai nata Muhammadin, wato sifar annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wacce take bayyana a cikin littafin ku na Attaura, kar ku ɓoye ta. Wa antum ta'lamuna, Alhalin kuna sanin cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne shi daga Allah, wato annabi ne shi daga Allah. Wa aqimus salata, ya ce kuma ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'ina, kuma ku yi ruku'i tare da masu ruku'i, wato ma'ana ku yi sallah tare da masu sallah, sahabban Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana shine ku shiga addinin Musulunci.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين، الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Waɗannan ayoyi sun sauka dangane da malaman Yahudawa waɗanda suke suna gaya wa ‘yan uwansu musulmi cewa ku tabbata kan wannan addinin, addinin Muhammadu gaskiya ne, ku tabbata kansa, amma kuma su sun ƙi shiga addinin. Wato suna ƙarfafa gwiwa ‘yan uwansu da cewa su riƙe addinin, su tabbata kansa, amma kuma su sun ƙi shiga. To shine Allah ya saukar da wannan aya dangane da haka, ya ce a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, shin za ku umarci mutane da aiki mai kyau, shine imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ku mance kanku? Kun ce da wani ya zauna kan imani gaskiya ne, amma ku ba ku shiga ba. Kaga wannan wato tambaya ce kamar ta ban mamaki, wato abun mamaki ne ka ɗora wani akan alheri, kai kuma kana ganin alherin ka ki shiga. Me ya hana ka shiga? Babu shakka akwai abun mamaki a wannan. Wa fil hadith, ya ce ya zo a cikin hadisi, albirru husnul khuluq, abin da ake cewa birru shine kyawun halaye. To birru dai kalma ce wacce take mai gamewa, ta game dukkan alkhairi, kamar yadda za mu gamu da ita nan gaba, inda Ubangiji yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Wa tansawna anfusakum, ay tatrukunaha fala ta'murunaha bihi, za ku umarci wasu da alkhairi, amma ku mance kawunan ku, ba ku umartar su da alkhairin. Wa antum tatluna alkitab, alhalin kuma ku kuna karanta littafi, wato at-Taura. Wa fiha alwa'idu ala mukhalafati alqawli al'amala, kuma a cikin at-Taura akwai kashedi mai ƙarfi akan wato magana ta saba wa aiki. Afala taqiluna su'a fi'likum, shin ba kwa hankaltar munin aikinku? Fatarji'una, ya zama kun dawo kun bar irin wannan mummunan aiki. Wasta'inu bis sabri was sala, Allah ya ce kuma ku nemi taimako da haƙuri da kuma sallah. Wato ku nemi taimako akan al'amuranku duka ta hanyar yin haƙuri, wanda haƙuri shine a kame kai a bisa abin da kai take ƙi. Wato mutum ya ci gaba da yin abin da baya jin daɗin abin, amma yana hangen kyakkyawar aƙiba in ya ci gaba da wannan abin. Kamar misali yanzu kowa baya son yunwa, kowa baya son kishirwa, amma ga muna ta daurewa akan yunwa da kishirwa. Saboda me? Saboda mun san lissa'imi farhatani, ko ba ka ba? In mun sha ruwa za mu ji daɗi, sannan kuma Allah zai ba mu lada. To kaga hangen ƙarshen abin, aƙibarsa kyakkyawa, ita ta sa muke daure masa, muke jure masa. Haka ne ko ba haka ba? To dukkan wani al'amari mai kyau, ko kuma in ce aƙalla yawancin al'amura masu kyau, za ka ga cewa kaiwa gare su yana buƙatar haƙuri. Da farko sai an daure, sai an jure, sannan ake kaiwa gare su. To shi yasa wannan aya take cewa wasta'inu bis sabri, ku nemi taimako akan al'amuranku da haƙuri, wasalati da kuma sallah. Afrada halin zikri ta'ziman laha, ya ce ya keɓance sallah da ambato saboda girmamawa ga sha'anin sallah, matsayinta cikin addini. Ya zo a cikin hadisi, kana sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun badara ila sala. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ko da yaushe wani lamari ya kai masa ko ina, wato lamari ya ainihin wato ya gagare shi, ko ya tayan masa da hankali, ko ya bata masa rai, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaggawa zuwa ga sallah. A cikin sallah ne zai samu warwarewar duk abin da yake ya shige masa. Al-khidabu lil yahudi, ya ce wannan magana ana fuskantar da ita ga Yahudawa, lamma aqahum anil imani sharahu wa hubbur riyasa, a lokacin da wato kwaɗayin abun duniya da kuma son shugabanci ya hana su su imani. Sun san imanin gaskiya ne, amma kuma suka ƙi su yi shi.
Don haka ake cewa nan su yi haƙuri, su danna ransu, su yi imanin, domin mai domin aƙibarsa tana da kyau. Fa umaru bis sabri, don haka aka umarce su da haƙuri, wa huwa sawmu, wato shine azumi. Wato ma'anar haƙuri na shari'a, ma'anarsa ta shari'a shine azumi. Ma'anarsa kuma ta luga shine kame kai a bisa abin da take ƙi, domin mai domin hangen kyakkyawan aƙiba na wannan abin. Wa innaha ay as-sala, wato ita sallah, lakabiratun, babba ce, ay thaqilatun, mai nauyi ce akan zuciya, illa alal khashiina, sai akan mutane masu kaskantar da kai, as-sakinina ila ta'a, wanda suke karkata suke natsuwa zuwa ga da'ar Ubangiji. Alladhina yazunnuna annahum mulaqullah, su al-khashiina ɗin nan su ne aka ƙara bayanin su, su ne waɗanda suke sani sani na yaƙini cewa lallai tabbas su za su gamu da Allah, bil ba'thi, ta hanyar tashi bayan mutuwa, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lallai su masu komawa ne zuwa ga Ubangiji a lahira, fa yujazihim, zai musu sakamako da ayyukansu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Thumma karrara nidaa li bani Isra'ila, har yau Ubangiji maɗaukaki ya maimaita kira zuwa ga banu Isra'ila, tazkiran lahum bin ni'mati sabiqa, domin ya tuna musu ni'ima wacce ta gabata, allati an'ama Allahu ala abaihim, wacce Allah ya nima da ita akan iyayensu da kakanninsu. Faqala, Allah maɗaukaki ya ce, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'imata wacce na yi ni'ima da ita akan ku, wa anni faddaltukum ala alalamin, kuma cewa ni na fifita ku akan talikai baki ɗaya. Aka ce alimi zamanihim, wato ana nufin talikai amma na zamaninsu. A zamanin banu Isra'ila, kafin zuwan wannan al'umma tamu, kafin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, banu Isra'ila su ne afdalul khalqi, wato su ne suke al'umma mafificiya a cikin mutane baki ɗaya. Amma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya zama na al'umma sai ita ce mafificiya al'umma. Saboda haka nan da aka ce wa anni faddaltukum alal alamin, ni na fifita ku akan talukai, ana nufin talukai na zamanin su. Aw fuddilu bi an ba'atha minhum rusulan, ko kuma ana nufin an fifita su ta hanyar an aiko manzanni da yawa a cikin su, domin banu Isra'ila sun fi kowace al'umma yawan manzanni, har ta kai a gida ɗaya ana samun uba annabi, ɗansa annabi, jikansa annabi, suna kwana a cikin gini guda. Wato wannan ba wata al'umma wacce ta samu wannan sai al'ummar banu Isra'ila, a samu ɗa da jika da kaka, wato ainihin duka annabawa, suna kuma rayuwa a lokaci guda, kowanne da ransa, kamar yadda aka sha samu a cikin tarihinsu. Ai fuddilu bi an ba'atha Allahu minhum rusulan, kama qala fi suratul Ma'ida, wato kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗi a waccan sura ta Ma'ida, ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. To kaga wannan aya ta yi bayanin wannan, cewa Ubangiji maɗaukaki ya ce lokacin da Musa ya ce da mutanansa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar Allah da ya yi a kanku lokacin da ya sanya annabawa a cikinku, kuma ya sanya ku ku ne sarakai masu mulkin mutane, sa'annan ya ba ku abin da bai ba kowa ba daga cikin talukai. To haga wannan yana nuna fifikonsu na wancan zamani da wannan baiwa da Allah ya musu ne yawan annabawa, cewa Allah ya ba su annabawa wanda bai bayar ga wata al'umma ba. Wata yawman, Ubangiji ya ce ku ji tsoron wata rana, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, a wannan rana wata rai ba ta wadatarwa wata rai komai, babu wani wanda yake wa wani amfani, babu wani mai girma wanda yake wa wani amfani, babu mai ceto sai wanda Allah ya wa izini. Don haka ya inganta hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Fadima, wacce ita yafi ƙauna a cikin 'ya'yansa, Yake cewa, Fadima, tambaye ni abin da kike so a cikin dukiyata yanzu in baki, amma ba zan wadatar da ke komai ba a ranar alkiyama gabanin hukuncin Allah. To haga wannan iyakar kololuwan misali kenan. In ya zamana manzo Allah ba zai wadatar wa Fadima komai ba ranar alkiyama, to kaga kowa sai ya shafa kansa ruwa kenan. Aka ake faɗi da Hausa ko? Kowa ya shafa kansa ruwa. Wa huwa yawmul qiyama, ya ce shine ranar alkiyama. Wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma ba a karɓar ceto daga wata rai. Laysa laha shafa'atun fatuqbal, wato babu wata rai wacce take da wani ceto balle a karɓi ceton. Wala yukhadhu minha adalun, kuma ba a karɓar fansa daga wata rai. Ba wata rai wacce za ta fanshi kanta da wani abu, babu abin da ma za ta fanshi kan nata da shi balle a yi magana fansar kai din. Wala hum yunsaruna, kuma su ba za a taimake su ba. Ay yumna'una min azabillah, wato ba za a hana su daga azabar Allah ba. Wannan rana da Ubangiji yake ba da tsoro da ita, ita ce rana alkiyama. Ba abin da ke tserar da mutum a wannan rana sai tauhidi da kuma aiki mai kyau. Allah ka tserar da mu.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
وإذ آتينا.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
To duka waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wataala yana jawo hankalin Banu Isra'ila, yana tuna musu tarihinsu wanda yake cike da garari, amma kuma duk da haka Allah Maɗaukaki yana jin kansu, Allah yana yi musu falala. Allah mai girma ɗaukaka ya ce, wadhkuru, har yau ku tuna, idh najjaynakum, a lokacin da muka tserar da ku, wato muka tserar da iyayenku da kakanninku. Yace wal khitabu bihi wa bima ba'dahu lil mawjudin fi zamanin nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da wannan aya da kuma ayoyin da za su biyo ta, ana fuskantar da maganan ne ga Yahudawa waɗanda suke rayuwa a zamanin annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin a tuna musu ni'imomi da Allah ya wa iyayensu, domin su su gode wannan ni'imomin su yi imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ku tuna lokacin da muka tserar da ku min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna, yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, wato azaba mai tsanani. Yuzabbihuna abna'akum, wannan shine misalin irin azabar da suke musu. Wato ya ce suna yayyanka ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna barin ƴaƴanku mata a raye, fala yaqtuluna hunna, su ba sa kashe su, ay yastabquna hunna ahya'an, suna barin su da ransu. Me yasa suke yin haka? Wato suna kashe ƴaƴan Yahudawa, mutanen Fir'aun Kibdawa suna kashe ƴaƴan Yahudawa maza, amma suna barin matan. Ko da yaushe aka haifi yaro namiji sai su yanka shi, amma an haifi mace sai su ƙyale ta. Yace liqauli ba'dil kahana lahu, suna yin haka ne domin wasu bokaye sun gaya wa Fir'auna, suka ce masa inna mauludan yuladu fi bani Isra'ila, suka ce wani abun haihuwa za a haife shi a cikin al'ummar Banu Isra'ila, yakunu sababan li dhahabi mulkika, zai zama shine dalilin tafiyan mulkinka. Wato abin da suka gaya wa Fir'auna kenan. To shi kuma sai ya lashe takobi, tunda haka ne to babu ɗa namijin da za a haifa wa Yahudawan da zai rayu, tun yana jariri ma sai ya yanka shi. Ya ce wato sashin masu ilmi, sashin malamai sun ambata wato dalili na cewa kisan nan da Fir'auna yake wa 'ya'yan Banu Isra'ila yana musu ne domin tsoron gucewar ainihin wato mulkinsa a hannun ɗaya daga cikin Banu Isra'ila. Hadisi ya inganta daga Ɗabari, wato da isnadi ingantacce, daga Abdullahi bin Abbas ya ce Wata rana Fir'aunu da shi da 'yan majalisarsa sun zauna suna yin hira, kuma suka taɓo magana akan alkawarin da Allah ya wa Ibrahimu alaihi salam cewa zai sanya zuri'arsa su zama sarakai masu mulki kuma su zama annabawa. Don haka sai suka ƙulla aniya, wato shi Fir'auna da mutanen majalisarsa suka ƙulla aniya akan cewa Fir'auna zai aike mutane zuwa cikin al'ummar Banu Isra'ila, inda duk aka haifi ɗa namiji wato sai su yanka shi. Ya aike mutane tare da hauni, wato mai yanka na sarki. Don haka inda duk aka yanka, inda duk aka haifi ɗa namiji sai kawai a ƙwace shi a yanka shi. Ya dufu na fi bani Isra'ila, suna yawo a cikin Banu Isra'ila. Fala yajiduna mauludan zakaran illa zabahuhu, ba za su samu abin haihuwa namiji ba face sun yanka shi. Fa fa'alu, sai suka shirya wannan abun da sai suka aikata wannan abun da suka yi niyya. Falamma ra'aw annal kibara min bani Isra'ila yamutuna bi ajalihim wa anna sigara yuzbahuna. To amma lokacin da abu ya nisa, suka duba suka ga cewa Banu Isra'ila nan tsofaffin suna ta mutuwa da ajalinsu, ƙanana kuma maza ana yanke su. Ƙala, sai suka ce tushikuna an tanfu bani Isra'ila, an tufnu bani Isra'ila. Suka ce to kun kusa ƙare Banu Isra'ila, tsofaffi na mutuwa, yara kuma babasu sun rayuwa. Kaga watan wata rana sai a waye gari sun ƙare gaba ɗaya, ko ba haka ba? To tun da yake Banu Isra'ila masu yi musu hidima ne, kamar bayansu ne, duk wani aikin ƙarfi, duk wani leburanci, duk wata bauta, Banu Isra'ila ne suke wa Ƙibɗawa a Misira. To da haka sai suka sake shawara, sai suka ce to ai idan an ci gaba da kashe mazansu haka kuma ga tsofaffinsu da karewa, wata rana za a waye gari hidimar da suke yi ta dawo kafaɗarku. Saboda haka sai suka ce to yanzu abin da za a yi, a dinga kashewa shekara guda, wata shekara kuma sai a daina kashewa. Da haka wanda duk aka haifa a wannan shekara shikenan shi za a bashe rayu. Saboda me? Saboda in ya kai ƙarfi ana buƙatar hidimarsa, ana buƙatar leburancinsa. Kaga wato yanzu sun bar tsari na kashewa gaba ɗaya, sun koma tsari na rage me? Na rage population, na rage yawan al'umma. Ina ba da fahimta. Kuma duk manufar shine maslahar su ta ƙashin kansu. Wato kaga wannan yana daga cikin ma'anonin mulkin mallaka kenan, irin wanda Fir'auna ya yi wa Banu Isra'ila. To tserawar da Allah ya wa Banu Isra'ila daga hannun Fir'auna babu shakka ni'ima ce babba, domin duk al'ummar da aka ce an sako ta a gaba ana yanke ta, babu shakka aka tsere da ita, wannan ni'ima ce ba karamar ni'ima ba. Don haka Allah maɗaukaki ya ce wa fi zalikum, a cikin wancan abu da aka yi nuni zuwa gare shi. To an yi nuni zuwa ga abubuwa guda biyu. An yi nuni zuwa ga tserar da su da aka yi, ko ba haka ba? An yi nuni kuma zuwa ga azaba da ake ɗanɗana musu. To shine ya ce al'azabu awul inja zalikum, wancan abu, imma dai yana nufin waccan azaba da aka yi magana, ko kuma yana nufin waccan cetarwa da aka yi magana. A cikinsa akwai bala'un. To idan ya zama na azaba ake nufi, to bala'un ya zama ibtila'un, ya zama jarraba. Wato ma'ana waccan azaba da aka ɗanɗana muku akwai jarraba a cikinta mai girma. In kuma ana magana tserawar ne, to bala'un ya zama in'amun, domin kalmar bala ana iya fassara ta da jarrabawa, ana kuma fassara ta da ni'ima. Wato dai kowanne yana iya ɗaukan ma'ana ɗin. Wato a cikin waccan azaba akwai jarraba mai girma daga Ubangijinku, ko kuma a cikin waccan ainihin wato tseratarwa akwai wato ni'ima mai girma daga Ubangijinku. Wadhkuru idh faraqna bikumul bahra, kuma ku tuna lokacin da muka kece kogi da ku, ai bisa babikum, wato a dalilin ku muka kece kogi, hatta da khaltumuhu, har kuka shiga kogin, haribina min aduwikum, a yayin da kuke gudu daga abokan gabanku. Wato Banu Isra'ila sun yanke shawara su bar Misra, su fice daga ƙasar Misra. Don haka sai suka kama hanya. Sai Fir'auna ya biyo su da rundunarsa, ya zamana ya kaɗa su wajen kogi, yadda yake baya Fir'auna gaba kogi. Don haka suna tsakanin halaka guda biyu wacce babu makawa dole su shiga ɗaya. In ma dai su tsaya Fir'auna ya iske su ya kashe su, wayan ma su yi gaba ba su da hanya gaban su sai kogi. To sai annan Musa alaihi salam ya roki Ubangiji ya tserar da su. Sai Allah ya umarce shi da ya doki kogin da sandarsa. Da ya doki kogin nan sai kogi ya kece biyu, nan ruwa ya tahi sama kamar dala, nan ma ruwa ya tahi sama, tsakiya kuma aka samu hanya. Annan Musa alaihi salam da shi da mutanensa Banu Isra'ila suka wuce ta wannan hanya lafiya. Fir'aunu da ya hango haka, maimakon ya ji tsoro, to ka san girman kai, sai ya ce ah, kun ga kogi ma ya san manya, An keta kogin ne saboda waɗanda ya raina, waɗanda yake bautarwa, waɗanda yake kaskanta yana wulakantawa. Amma saboda girman kansa, maimakon ya ce wannan aya ce bari mu juya, sai ya ce ai kogin ma ya san mu, kuma kogi ya buɗe saboda mu. Saboda haka shi ma sai ya sa kai. Ko da ya shiga, Banu Isra'ila sun gama ficewa, shi kuma mutanen sun gama shiga daidai, sai Allah ya umarci ruwa sai ya dawo. Halakar Fir'auna kenan da yawancin mabiyansa. To shine Ubangiji yake tuna Banu Isra'ila wannan babban ni'ima. Yace ku tuna lokacin da muka kece kogi a dalilin ku, fa anjaynakum minal garqi, muka tserar da ku daga dutsewa a ruwa, wa aghraqna ala fir'auna, kuma muka nutsar da mutanen Fir'auna, wa antum tanzuruna, alhalin ku kuna kallon lokacin da kogi ya dawo ya rufe su, suka nutse suka halaka. Wadhkuru idh wa'adna Musa 40 laila, kuma har yau ku tuna lokacin da muka yi alƙawari da Musa dare 40, nudihi inda inqida'i hatta Taurata litamalu biha. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya alƙawari da Musa alaihi salam cewa bayan dare 40 zai bashi at-taura domin mutanansa su yi aiki da ita. Thumma takhasumul ijla, sannan kuma ku kuka riƙi wato ɗan maraƙi a matsayin abin bauta min badihi, bayan Musa ya tafi ya gana da Ubangiji ya karɓo a taura, wato sai wani daga cikin mabiyansa wanda ake cewa As-Samiri sai ya yi musu gunki na zinari, ya ce musu ai haza ilahukum wa ilahun Musa fanasiya. Ya ce ai ga ubangijin naku, shine ubangijin ku, shine ubangijin Musa. Musa man cewa ya ɓace ne bai ankara da shi ba. Saboda haka sai suka abin sai suka kama bautarsa. Dan uwansa Harunu wanda shi ya bar shi yana tare da mutanen, ya so ya hana su, amma sai suka ƙi hannuwa, har ma suka so su hallaka shi. Suna cewa lan nabraha alaihi akifina ko hatta yarji'a ilaina Musa. To shine nan Ubangiji yake tuna musu, ya ce thumma takhadhtumul ijla, sa'annan kuka riki wato abin nan wato dan maraki min badihi, bayan tafiyar Musa ila mi'adina, zuwa ga alƙawarin mu da ganawa da mu, wa antum zalimuna, alhalin kuna azzalumai ta hanyar karar dan maraki a matsayin abin bauta, wanda wannan shine babban zalunci, domin haƙƙin Allah ne aka karɓe aka ba wani Allah. Bauta haƙƙin wane ne? Haƙƙin Allah shi kadai. Wane ne ya cancanta da bauta? Allah subhanahu shine ya cancanta da bauta. To yayin da aka karɓe wannan haƙƙi aka ba wani, an yi mai, an yi zalunci. Don haka ya shirka ta zama ita ce mafi girman zalunci. Ubangiji a nan ya ce kun yi haka wa antum zalimuna, alhalin ku kuna azzalumai, bittikhadhihi, da riƙar ɗan mariƙin nan da kuka yi a matsayin abin bauta, liwad'ikumul ibadata fi ghairi mahalliha, domin kun sa bauta ba a wurin da ya dace da ita ba. Bauta wurin Allah ya kamata a sa ta, amma kun sa ta wajen ɗan mariƙi, sai ya zama da kun yi zalunci. Thumma afauna ankum, duk da haka Ubangiji ya ce amma sai muka yi rangwame gare ku. Duk da wannan babban zalunci da wannan babban zunubi da babban barna, sai Ubangiji ya yi musu rangwame, ai mahauna zunubakum, muka shafe zunubanku, min ba da zalikal ittikhadi, bayan wannan riko da kuka yi na dan maraki, la'allakum tashkuruna, mun yi haka gare ku domin ko kwa godewa ni'imar mu a gare ku. Wa idh atayna Musa alkitaba, kuma ku tuna lokacin da muka baiwa Musa littafi, wato at-taura kenan, wal furqana, muka bashi abin da yake bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, yake bambancewa tsakanin halal da haram, la'allakum tahtaduna bihi min ad-dalal, mun baiwa Musa wannan littafi ne domin ko kwa shiriya daga bata. To haka duka waɗannan ni'imomi ne manya-manya Ubangiji subhanahu wataala yake tunawa Banu Isra'ila na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana tuna ni'imomin da yawa kakanninsu, wanda wannan ni'imomi sun yi na so har zuwa kansu, domin me? Domin su tuna da ni'imomin su gode wa Allah, wanda godiyarsu ga Allah shine su imani ga annabinsa wanda ya aiko zuwa gare su, annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa idh qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa iz qala Musa liqaumihi, ku tuna ya ku banu Isra'ila lokacin da annan Musa alaihi salam ya ce da mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijla, lalle tabbas ku wato kun zalunci kawunan ku ta hanyar riƙon ɗan maraƙi a matsayin abin bauta. Fatubu ila bari'ikum, don haka yanzu sai ku tuba zuwa ga mahaliccinku, min ibadatihi, daga wannan bauta da kuka yi wa ɗan maraƙi. Faktulu anfusakum, hanyar tuban naku shine ku kashe junanku. Wato wannan shi aka ɗora musu a matsayin kafara da wannan babban zunubi da suka yi na shirka, cewa kafara su shine su kashe junansu. Me ma'anar su kashe junansu? Yace ay liyaqtulul bari'u minkumul mujrima, wato wanda bai yi laifi ba a cikin ku ya kashe wanda ya laifi, wanda bai bautawa dan maraki ba sai ya kashe wanda ya dan maraki, sawa wanda ya bauta dan maraki. Zalikumul qatlu, ya ce wannan kisa da aka wajabta muku shi a matsayin kafara, khairul lakum inda bari'ikum, shi yafi a gare ku a wajen mahalicinku Allah. Fa waffaqakum lidhalika, li fi'li dhalika, don haka Ubangiji ya datar da ku da aikata wannan din, domin idan kun yi haka ya yafe muku, ya kankare wannan babban zunubi da kuka yi. Wa arsala alaihim sahabatan sauda'a, kuma sai Allah ya aiko musu da wani girgije wanda yake baki kirin, ya zo ya rufe su da duhu, li'alla yubsira ba'dhum ba'dhan fayarhamahu. Ubangiji ya yi musu haka domin kada wanda zai kashe din ya dubi idan wanda za a kashe ya ji tausayinsa, tunda duka yan uwa ne, ko ba haka ba? Abin da ya bambanta su kurin shine wannan ya bauta da mariki na wani lokaci, to aka ce wanda bai laifi bai kashe wanda ya laifi. Kaga wato abu ne mai wahala mutum ya daga makami ya kashe makocinsa, ballantana dan uwansa, ko ba haka ba? Don haka sai Allah ya ji kansu, sai ya turo wato girgije mai duhu ya zo ya rufe su cikin duhu. Don haka wato masu kisa ɗin su kashe wanda suke kashewa ba tare da sun gansu ba, balle su tausaya musu. Hatta halaka minhum adadun kabir, har ya zama an halaka adadi mai girma, wato duk wanda suka yi wannan barna ta bautar dan maraki aka halaka su. Fataba alaikum, ya ce sai Allah ya karɓi tubanku, ai qabila taubatakum, Allah ya karɓi tubanku da wannan kafara da ya dora muku, kuma ya datar da ku kuka yadda kuka aikata ta. Innahu huwa tawwab, lalle Allah shine mai yawan karɓar tuban bayansa, arrahim kuma shine mai jin kai. Wadhkuru idh qultum ya Musa, kuma har yau ku tuna ya ku banu Isra'ila lokacin da kuka gaya wa annabinku, wa qad kharajtum ma Musa, alhalin kun fito tare da shi annabin naku, litatadhiru ila Allah, kun fito domin ku je ku yi uzuri wajen Allah ku tuba, min ibadatil ijli, daga bautar dan maraƙin nan da kuka yi. Wa sami'tum kalamahu, kuma da kuka je tare da Musa, Ubangiji subhanahu wataala yayi magana da Annabi Musa, kuka ji magana Allah, sai kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, sam sam ba za mu taɓa yin imani da kai ba, wato ba za mu taɓa gaskata ka ba, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah kuru-kuru. To haga sun koma gidan jiya kenan. Wannan shi yasa aka ce banu Isra'ila babu wata al'umma mai taurin kai kamar su. Kaga yanzu yanzu dai suka yi barna, ko ba haka ba? Allah ya ji kansu, ya ɗora musu kafara, kuma ya datar da su suka yi kafara ɗin. Dan ba ƙaramin aikinsu ba ne su ce sun ƙi, da aka ce su kashe kan nasu, ba ƙaramin aikinsu ba ne su ce sun ƙi, ko wasu su gudu daga cikinsu. Amma sai Allah ya datar da su, ya ɗaura zuciyarsu, ya tabbatar da su suka yadda da wannan, kuma sai ya gafarta musu akan wannan. Saboda haka sai annan Musa ya ce to da ragowar wanda suka rage a tafi aje inda miƙati, inda yake zuwa ga al'ada yana ganawa da Ubangiji, domin su je su uzuri wato ga Ubangiji subhanahu wataala. Da suka zo, Musa ya magana da Ubangijinsa, Ubangijinsa ya amsa masa. Wannan ragowa suka ji maganar Ubangiji, maimakon ta ƙara musu natsuwa da imani, sai suka ce me? Sai suka ce a mu so muke mu gan shi, kuma ba za mu gaskata ka ba Musa sai mun gan shi. Yanzu dai mun ji magana, amma sai mun gan shi, har da cewa jaharatan, wai sai sun gan shi kuru-kuru.
Ido da ido, eh. Suka ce ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Fa akhadhatuhum sa'iqatu, sai wata tsawa ta sauko ta kama su. Wato Ubangiji ya ce tsawa ta kama ku, fa muttum, kuka mutu, wa antum tanzuruna ma halla bikum, kun kuna ganin abin da ya fada muku. Thumma ba'athnakum, Ubangiji ya ce bayan nan kuma sai muka raya ku, wanda tsawon nan ta kashe, sai Allah ya tashe su. Min ba'di mautikum, bayan mutuwarku, la'allakum tashkuruna ni'matana alaikum, mun yi haka domin ku gode wa ni'imar mu. Kun ga dai suna ta kafirci ana ta ni'ima, ko ba haka ba? Suna ta kafirci ana ta ni'ima. Wa zallalna alaikumul gamama, Ubangiji ya ce kuma muka yi muku inuwa da girgije. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, ay satarnakum bis sahabi arraqiqi, wato muka yi muku sutura da ainihin girgije wanda yake siriri, ba mai nauyi ba, ba mai duhu ba, min harri shamsi, muka yi muku sutura daga zafin rana, fitihi, a lokacin da kuke cikin tafiya ta ɗimuwa. Kun san cewa akwai lokacin da suka yi 40 sanatan yatihuna fil ardi, ko? To a wannan lokaci, tunda an ce yatihuna, tafiya kawai suke yi, ba magana gari ko gida ko soro ko ɗaki ko wani wajen zama. Kaga kenan suna cikin rana, in dare kuma suna cikin sanyin dare. Da saboda haka sai Ubangiji ya ji kansu a nan ma, sai ya sa wato ainihin girgije yana raka su. Ko da yaushe suke tafiya a ranar, girgije yana raka su. Kuma girgijen nan sai aka samu su siriri wanda bai musu duhu ba. Inda ya musu duhu, kaga tafiyar ba ta yi daɗi ba. Sai aka sa siririn girgije, ya hana rana amma kuma bai hana haske ba. An gani ko? Ubangiji ya ce kuma muka saukan muku da mannu da salwa. Wato tun da yake tafiya suke, kaga ba zancen su zauna su yi noma, ba zancen su zauna su yi sana'a, ba zancen su zauna su yi kiwo. Don haka ina suke neman abinci? Suna buƙatar abinci. Again dai sai Allah ya kuma jin kansu, sai ya saukan musu da abinci wanda yake haɗaɗɗe shiryayye, ba a buƙata a zauna a yi sussuka, a yi surfe, a yi daka, a tankaɗe. Abinci a haɗe, irin takeaway ɗin nan da muke cewa a zamani, yawwa, ready made. Almanu shine ya ce, wato shine ake cewa darba, wasalwa da kuma soyayyun tattabaru, wato tsuntsaye. Wa qulna, muka ce, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dadadan abubuwan da muka arzuta ku da shi na ci. Wala tadakhiru, amma fa kar ku ɓoye, a ci a cinye, kada ajiye a ce sai gobe. Kan sharaɗin kawai da aka ba su. An fahimta ko? Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dadadan abin da muka arzuta ku da shi. Wala tadakhiru, amma kar ku tanada, kar ku ɓoye. Fa kafaru ni'imata, sai suka kafircewa wannan ni'ima, ma'ana suka butulce mata. Waddakharu, sai suka tanadi abin da aka ce musu kar su tanada din. Wato in mutum ya ce koyi kuma sai ya ɓoye na gobe, saboda me? Saboda hadama, dan kai bari dan uwansa ya ci. Faqudiya anhum, yayin da suka haka sai aka yanke abinci. Abinci yana sauka daga sama kawai sai aka yanke, sai ya daina sauka. Wa ma zalamuna, Ubangiji ya ce ba su zalunce mu ba, bi zalika, da wannan abu da suka yi, kan suka zalunta. Walakin kanu anfusahum yazlimun, amma sun kasance kawunan suke zalunta, li'anna balahu alaihim, domin mummunan sakamakon aikin su a kansu ne yake komawa. Wa idh qulna adkhulu hadhihi alqaryata.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wa zakur, har yau ka ambata musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idh qulna adkhulu hadhihi alqaryata, lokacin da muka ce da su, muka ce ku shiga wannan alƙarya. Wato bayan sun gama wannan yawon ɗimuwa na shekaru da suka yi, sai Allah ya umarce su da cewa su shiga wata alƙarya. Ya ce wannan alƙarya ita ce imma dal Baitul Maqdis wa imma Ariha. Baitul Maqdis da Ariha birane ne guda biyu wanda har yanzu suna nan a cikin ƙasar Palestine. Fakulu minha haythu shi'tum ragadan, Ubangiji ya ce in kun shiga wannan alƙarya to ku ci daga cikin ta abin da kuka ga dama kuma yadda kuka ga dama. Ai wasi Allah hajra fihi, ku ci a yalwace ba tare da an sa muku iyaka ba.
Wadkhulul baba sujjadan, kuma in za ku shiga birnin, to ku shiga ƙofar birnin kuna masu sunkuyawa. Saboda mai? Saboda tawali'u ga Allah subhanahu wataala. Ai munhanina, ku shiga a sunkuye. Wa qulu mas'alatuna hiddatun, kuma ku ce abinda muke roƙon Allah a yayin da muke shiga wannan birni shine ya kankare mana zunubanmu. Idan kuka yi haka, Allah ya ce naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunubanku. Wa sanazidul muhsinina, kuma za mu ƙarawa masu kyautata mana da da'a, za mu ƙara musu lada. Fabaddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai waɗanda suka yi zalunci cikin Banu Isra'ila suka sauya wani zance saɓanin wanda aka gaya musu. Wato maimakon an ce in kun zo shiga ku ce hiddatun, sai suka ce wai habbatun fi sha'iratin. Kaga hatta kalmar da za su faɗa ma an ce su faɗi kalma ɗaya kawai, amma yadda suka faɗi kalma uku. Sun sauƙa kansu ko sun tsananta wa kansu? Sa sun tsananta wa kansu, ko ba haka ba? Sannan kuma a cikin wannan tsananta kai kuma ga saɓon Ubangiji, wanda shi ko saƙon Ubangiji dama al'adarsa shine ya jawo fushin Allah, ya jawo mummunan sakamako. Ya ce fa baddala alladhina zalamu minhum, wanda suka yi zalunci a cikin su sai suka sauya qaulan, wani zance daban, gairar ladhi qila lahum, sabanin wanda aka umarce su. Wa dakhalu yazhafuna ala astahihim, kuma maimakon an ce su shiga a sunkuye, sai suka zauna, sai suka shiga suna masu jan gindi, ba dan komai ba, dan izgili. An ce ku shiga a sunkuye, sai suka ce abuwa ma sunkuyo za mu yi ba mu, ba kuma rarrafe za mu yi ba, ba duke za mu yi ba, jan gindi ma za mu yi. Kagan ba tafiyar miciji ba, ai ba abin da ya wuce jan gindi kuma, inda ba kan ciki za su tafi ba ko? To wannan dai yana nuna nafsiya, yana nuna irin nau'i na wato ran Bayahude da zuciyar Bayahude da yadda yake shi ba a iya masa, ana sa shi a hanya yana karkacewa. Sun shiga suna tafiya akan duwawunsu, wato ainihin suna jan gindi. Fa anzalna alal ladina zalamu rijzan minas sama. Allah ya ce sai muka saukar da azaba akan waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Rijzan ai azaban ta'unan, wato sai Allah ya saukar musu da annoba minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda fasikanci da suke, wato ficewa daga da'ar Allah. Ko da yaushe aka umarce su sai sun karkace daga wannan umarni, ko da ƙari ko da ragi. Bukhari da Muslim sun fitar da ainihin wato hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yace adda'unu rijzun, wato annoba ɗin nan da kuke gani, wato azaba ce ursila ala bani Isra'ila, asali an saukar da ita ne akan Banu Isra'ila, aw alaman kana qablahum, ko kuma a cikin ruwayar cewa an saukar da ita kan waɗanda suka kasance gabaninku ko musulmi. Fa idza sami'tum bihi bi arbin, idan kuka ji labarin annoba a wata ƙasa, fala taqdimu alaihi, to kar ku shiga ƙasa din. Wa idza waqa bi arbin, in kuma ya faru a wata ƙasa, wa antum biha, kuna cikin ƙasar, fala takhruju minhu firaran, kar fala takhruju firaran minhu, to kar ku fita da ƙasar saboda gudun wannan annoba din. Wannan ita ce ƙa'ida annoba a cikin shari'a musulunci. In ka ji labarin ana annoba a wani gari, to kar ka je garin, inda kai kana waje kar ka shiga. In kuma kana garin Allah ya saukar da annoba, to kar ka guje mata. Domin ka guje mata, da farko dai baka gujewa hukuncin Allah, baka gujewa kaddara Allah. Na biyu kuma in ka fita da ita ka kamu, zaka je ka cuci wani wanda in ba dan ka je wajensa ba, shi ba za ta kama shi ba. Ina ba dan fahimta. To sai mu tuna corona, wacce yanzu ta zama labaran rediyo ko? Kun ga yadda corona ta bata? To ba na so in shiga masu cewa ƙarya ce, amma dai kun san ana wasa da hankalin mutane a siyasa ko? Tunda yake ana fara yaƙin nan da ake yi yanzu tsakanin Rasha da wacece? Rasha da Ukraine. Shikenan sai maganar corona kuma ta bata. Duk manyan gidajen talabijin na duniya da manyan gidajen rediyo da manyan jaridu duk sun daina yin maganar corona, sai abin da ba a rasa ba. Kuma yan ko ga manyan shugabannin duniya suna mitin, sai ga ba takunkumi. Da an ce a yi nisa, sai ga yanzu an haɗe kafaɗa ana har. To wato Allah ya kawo mu wani zamani wanda har annoba ana iya amfani da ita a juya zukatan mutane, a yi wasa da hankalinsu. Saboda haka wannan yana buƙatar ilimi, ilimin kuma mai zurfi, domin me? Domin mu kare kanmu daga sharrin makiya. Domin in mu ba mu da ilimi, duk abin da aka gama sai karɓa kawai, ko ba ka ba? Hatta ya ka hana hajji shekara 2, wa ya san sharrin da wannan ya kawo? Hana hajji shekara 2, Umra gaba ɗaya ya rawun an hana umra. To idan kana da ilimi, in aka ce kaza sai ka bincika ka gani. Amma yanzu an ce mana akwai wace ce, akwai corona. Sa'annan abin da za a auna a tabbatar da ita ko babu, kawo mana aka yi. Saboda haka in mutum yana mura ma sai a ce corona ce. An sha ɗaukan mai mura kai shi a kai dandalin 'yan corona a je a ajiye can.
Da aka fara raba kuɗi, da aka fara raba kuɗi, an bincika yi.
Eh, sai da mai ita da mara ita duk sai suka je ko?
Sai suka tafi.
Waye ce da aka fara raba kuɗi sai kowa ya tafi. To abinda dai muke cewa, iznar da take a nan shine musulmi suna buƙata su yi ilimi ta yadda za su zama idanunsu suna buɗe kuma suna faɗake. Ba wai mabiya ne duk abin da aka ce su ce yes ba, a'a, ba 'yan anshin shata ba ne. Lallai musulmi su zama suna da ilimi, a samu ƙwararru a cikin kowace al'umma, a kowane birni, kowace ƙasa, a samu ƙwararru ta yadda duk abin da ya fito ba daga cikin musulmi ba, kaga wannan asalinsa ai daga China ya fito, ko ba ka ba? So ya suka ɗau nauyin yaɗa shi, kaga Turawa ne yan uwansu a kafirci. To ya kamata musulmi ya zama suna da kafa'a, musulmi suna da capacity wanda za su yi wa kansu hukunci, eh lallai wannan gaskiya ne ko wannan ƙarya ne, kuma da hujja, ba da hayakin kai ba, da hujja, da ilimi, da alƙaluma, da facts, haƙa'iq. Ina fata an fahimci wannan. To wannan ƙalubale ce ga matasa. Allah Ubangiji ya taimake mu.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ
Ai, wadhkur, ka ambata, idh istasqa Musa, lokacin da Musa ya buƙaci shayarwa, ai talabar suqya, ya nemi shayarwa, liqaumihi, ga mutanensa, wa qad adishu fitihi, alhalin mutanensa sun yi kishirwa a lokacin da suke yawon ɗimuwa. Faƙulna, Ubangiji ya ce sai muka ce, ibrib bi asakal hajar, ka doki wannan dutse da sandarka. Allah ya nuna masa wani dutse, ya umarce shi da ya doki dutsen da sandarsa. Fadarabahu, sai Musa ya doki wannan dutsen da sanda. Famfajarat min husnata asharata aina, sai idaniyar ruwa 12 ta keto daga cikin wannan dutsen. Kun san Banu Isra'ila kabilu ko kuma gidaje 12 ne ko? Gidaje ko kuma haula haula ko kuma mu ce family family 12 ne ko? Wanda asali duk ubansu ɗaya ne. To duk da wannan nisan da aka yi tsakanin ubansu Yaqub zuwa zamanin annabi Musa, sun yi maintaining, suna ci gaba da kula da wannan kashe-kashen nasu 12. Don haka nan da suka ji kishirwa, Musa alayhi salam ya roƙi Ubangiji cewa ya shayar da mutanensa. Sai Ubangiji ya ba shi izini, ya umarce shi da cewa ga wani dutse nan, ya doke shi da sandar da take hannunsa. Ko da ya doki dutsen nan, sai idaniya 12 ta fito, kamar da ya ce bakin famfo 12. Shine ya ce qad alima kullu unasin masharabahum, kowanne daga cikinsu ya san mashayarsa, ai mawdi'a shurbihim, wurin shansa, fala yushrikuhum fihi ghayruhum, waninsu ba zai tarayya da su ba. To haka wannan shi ma ai ba ƙaramin ni'ima ba ne ko ba ƙaramin gata ba ne. Wannan ana kiransa ma har da shagwabawa. Ah, to mutanen da suke neman kishirwa, suke neman ruwa, suna cikin yanayin kishirwa kuma a cikin daji, sai aka ba wa kowanne gida aka ba su nasu bakin famfo daban. Ai haka wato ba karaman ni'ima bace ko? Kulu washrabu min rizqillah, Allah ya ce to ku ci kuma ku sha daga cikin arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, amma kar ku tafi a bayan ƙasa kuna yaɗa barna. Na ganin lokacin ya ko minti 4 ya rage mana. Eh, gamata ya mu ajiye a wannan gaba ɗin, saboda lokacin yayi, sannan mun shiga nan za mu yi nisa. Za mu ajiye karatun a nan insha Allah, sai gobe idan Allah ya nuna za mu tashi aya ta 61, faɗin Allah maɗaukaki, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abin da mun karanta daidai, Allah ya amfane mu da shi duniya da lahira. Irin kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta mana kurakuran mu da zunuban mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.